Wai, tafiya ta miƙa. Kano birni mai ɗimbin tarihi ta ɓangarori da dama, kuma kamar yadda takenta yake cibiyar kasuwanci, bari mu leƙa zuwa ga wasu daga cikin kasuwannin da ke jihar da kuma dalilin da ya sa suka shahara a daidai lokacin da take cika shekaru 58 ta samun jiha. Bari mu fara da Kantin Kwari. Wataƙila ko baka taɓa zuwa Kano ba, na san da ka ji an ambaci Kwari, batun sutura ne ke fara zuwa mafi yawa. Kantin Kwari dai ta shahara wajen sayar da sutura iri-iri, kama daga shadda, atamfofi, yaduka da dai sauransu. Kazalika akwai kasuwar Dawanau, gidan abinci kenan, inda ta shahara wajen sayar da kayan abinci dangin su hatsi irin su gero, masara, dawa, wake da dai sauransu. Bugu da ƙari, duk dai a cikin Kanan akwai kasuwar Kurmi, wacce ta shahara wajen sayar da kayayyaki irin na da, irin su kwalla, akushi, samira da dai sauran kayayyaki da dama, wanda Hausawa ke wa kirarin kowa ya bar gida to fa gida ya bar shi. Kanan fana da faɗi, shi yasa za mu dangana da ku zuwa ga kasuwar Ƙofar Wambai. Magana ake ta takalma haɗin hannu, robobi, akwatuna da sauran kayayyaki da dama. Bugu da ƙari, akwai kasuwar Singa, rumbun abinci kenan. A nan za a samu kayayyakin abinci irin su taliya, makaroni, shinkafa da dai sauran dangogin abinci iri-iri. Ba iya su kenan ba, amma ba za mu karkare ba sai mun dangana da ku zuwa ga kasuwar Farm Center, gidan wayoyin hannu da kuma kasuwar Wafa da ake canjin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare. Kano kenan, ko da me ka zo aka ce an fika. Da me ka fi tuna Kano da zarar ka ji an ambaci sunan?
DW Hausa.